Wato za mu fara a kan babi na boli, wanda malam ya tinƙa ma babi, wato hadisi na 32 kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب البول في الإناء. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا أيوب بن محمد الوزان قال: حدثنا حجاج قال: قال ابن جريج: أخبرتني حكيمة بنت أميمة عن أمها أميمة بنت رقيقة قالت: كان للنبي صلى الله عليه وسلم قدح من عيدان يبول فيه ويضعه تحت السرير.
Malam ya ambaci isnadi kamar haka, ya ce, akhbarana Ayyub ibn Muhammadin al-Wazzar, ya ce wato Malam Ayyuba ɗan Muhammad ya bani hadisi. Wane ne Ayyub bin Muhammad al-Wazzan? Malamai suka ce shine Imam Ayyub bin Muhammad bin Ziyad bin Farrukh al-Wazzan, wanda ana mishi alkunya da Abu Muhammad. Wasu malamai kuma sun ce sunan shi shine Ayyub bin Muhammad bin Ayyub al-Hashimi thumma al-Basri, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci waɗanda suka nemi ilimi a nahiyoyi daban-daban na ƙasashen musulunci, sa'an nan suka buɗe makarantun ne suka karantar da ɗalibai masu ɗimbin yawa. Ya yi karatu ga manyan malamai irin su Sufyan ibn Uyayna, Ibn Ulayya da Hajjaj bin Muhammad da Marwan bin Muawiya al-Fazari da makamantansu. Sa'annan ya karantar da malamai daban-daban irin su Abu Dawud, Imamun Nasa'i, Ibn Majah, Abu Hatim da sauran malamai waɗanda suke a cikin wannan ɗabakar. Ya yi wa fati alhalin kasancewar hijirar Annabi sallallahu Alaihi wasallam na da shekaru 249, kuma tabbas malamai sun wasaƙa shi, wanda daga cikinsu akwai Imamun Nasa'i wanda muke karatun hadisan shi a yau. To wannan malamin ƙala ya ce haddasana Hajjaj, ni ma nawa malami Hajjaj ya ba mu hadisi. Wane ne Hajjaj? Malamai suka ce shi ne Abu Muhammad Hajjaj bin Muhammad al-Missisi, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci. Ya yi karatu ga malamai irinsu Ibnu Abi Zi'ib, irinsu Shu'uba, irinsu Isra'il bin Yunus, irinsu Laisu bin Sa'id, irinsu Hamzatu Zayyat, irinsu Ibnu Jurayjin da makamantansu. Ya kuma buɗe makaranta inda ya karantar da gwarazan malamai kamar Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, Yahya ibn Ma'in, Qutayba bin Sa'ad, Muhammad ibn Yahya da dai sauran malamai waɗanda suke a cikin wannan ɗabakar. Babu shakka malamai sun yabo mai ɗimbin yawa akan wannan malamin, wanda na daga cikinsu akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru fil mihna, da Imamun Nasa'i, da Ali ibn al-Madini, da Ibn Hibban da makamantansu. Babu shakka yana daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Sai dai kuma an samu wasu malamai sun yi zance a kan shi, cewa a cikin rayuwar shi da tsufa ya fara shigo shi ya samu wata rashin lafiya wadda ta yi sanadiyar taɓuwar haddan shi. Yana haddace hadisai ne a ka, tsufa ya zo sai ya sanya wani ciyo ya shiga, ciyon da ke mayar da ƙwaƙwalwar ɗan adam baya, ciyon da malaman lafiya na wannan lokacin ke kira alzemiya. Ciyo ne da zai sanya mutum ya riƙa mantawa da abubuwan da ya haddace. Idan ba a shawo kan shi ba, Mutum zai kai ga lokacin da sai ya tambaya an faɗa mishi sunan ɗan ɗan shi da ya haifa. To ya samu irin wannan ciwon a ƙarshen rayuwar shi. Sai malamai suka ce duk wanda ya samu irin wannan matsalar wadda ake kira ikhtilat, to babu shakka hadisai ne za a kakkasa su kashi-kashi, wanda mafi kyawun kakkasawa zai kasance zuwa kashi uku. Akwai hadisai waɗanda tabbas an tabbatar da cewa ya ruwaito su ne gabanin ya samu wannan lalurar, to su ana karɓar su. Sai kuma hadisan da an tabbatar da cewa ya karantar da su ne bayan ya samu wannan matsalar, to su kai tsaye za a yi raddinsu. Sai kashi na uku, hadisan da ba a tantance ba yaushe ne ya karantar da hadisan, shin bayan samun ciwon ne ko kuma gabanin samun ciwon? To tunda akwai shakka sai a aje shakkar a gefe, bi ma'ana su ma waɗannan hadisan ba a aiki da su. Da yawa daga cikin malaman musulunci sun yi haɗuwa da irin wannan matsalar. Sun tashi tun ga ƙurciya suna ta ƙoƙarin neman ilimi. Sun nemi ilimi mai ɗimbin yawa, sa'an nan sun zo karantar da ilimin. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya makarantar wasu iyaka, cewa idan sun kai shekaru kaza, to karantar wasu za ta hurhura a bar karɓar hadisansu, wanda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake da ilimi da kuma sanin hikimar yin haka. Malaman da suka samu irin wannan matsalar an taskace sunayensu a cikin littattafai daban-daban. Akwai littafin Nihayatul Iktibat fi man rumiya bil ikhtilat min ruwat, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan littattafan musulunci waɗanda suka yi bayani kan malaman da suka samu irin wannan matsalar. To shi ma wannan malamin babu shakka ya samu irin wannan matsalar, ko matsalar ta soma ne gare shi a lokacin da ya shiga hedikwata ta ƙasar Iraq, wato garin da ake kira Baghdad. Ya samu matsala mai girma. Domin samun cikakken bayani a kan shi ana iya samun littafin Alwafi bil Wafayat, juz'i na 11, shafi na 317, da littafin At-Tabaqat na Ibn Sa'ad, da sauran littattafai daban-daban waɗanda suka zo da ainihin bayanin wannan malamin. To sai dai babu shakka wannan hadisin akwai yaƙini na cewa ya ruwaito shi ne qabla al-ikhtilat, don haka babu wata matsala a cikin shi. To shi kuma ya ce qala Ibn Jurayj, malami na Ibn Jurayjin ya ce, da abin a ce wannan malamin namu wanda ya samu ikhtilati mai tadalisi ne, to da idan ya yi amfani da ƙala ba za a karɓi hadisin ba, sai idan ya ce haddasana ko kuma haddasani, akhbarana, akhbarani, sami'tu, sami'ina, da ainihin sigogi waɗanda suke aji ɗaya da waɗannan sigogin da na ambata. Amma idan ya zo da an ko kuma ƙala ko wani abu mai irin ma'anarsu ba za a karɓi hadisin shi ba. To da yake malaminmu bai ta dalisi, don haka wannan ƙala ba ta da wani illa ko ba ta da wani aibi, da fatar an fahimci wannan. To shine ce ƙala Ibn Jurayjin, malamina Ibn Jurayj ya ce, Ibn Jurayj kuma shine Abul Walid, wasu malamai suka ce Abu Khalid, Abdul Aziz bin Jurayj Al'umawi, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci, yana cikin malaman farko da suka fara rubuta littafin hadisi. Wanda ya fara rubutawa shine Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin Az-Zuhri, tare da horo na Sarkin muminai na wannan lokacin, wato Umar bin Abdulaziz. To da ya rubuta littafin nashi na hadisi, littafi na farko na hadisi a doron ƙasa, sai kasance hadisan kwafe su kawai yake yi, bai tsara su a babi babi ba, a ce babin tsalki, babin sallah, babin azumi, babin zakka, bai yi haka ba. To sai aka samu wasu malamai sun miƙe sun rubuta littattafan hadisi, sun tsara su akan abwabul fiqhiyya, wanda ya ce kabni Jurayjin wa Hushaimi Maliki. Daga cikinsu akwai Ibn Jurayj, wanda shine dattijon da muke tattaunawa a yanzu. Sa'annan akwai Hushaim, akwai Imamu Malik. Waɗannan su ne malaman farko da suka fara rubuta littafin hadisi a duniya, sai dai bisa ga tsari na babi na fiƙihu, babin azumi, babin sallah da sauransu. Ya yi karatu ga hannun malamai irin su Ata bin Abi Rabah, irin su Zaid bin Aslam, irin su Ibn Shihabin Az-Zuhri, irin su Tawus bin Kaisan da makamantansu. Bugu da ƙari, ya karantar da malamai daban-daban a lokacin da ya buɗe makarantar shi. Daga ciki akwai ‘'ya'yan shi guda biyu, wato Abdulaziz da kuma Muhammad, waɗanda ‘'ya'yan shi ne, waɗanda suka zamo ɗiyan mallam kun yi halin malam, sun yi karatu a hannun shi. Sa'an ya karantar da Imamul Lais, akwai Imamul Auza'i, akwai Yahya ibn Sa'idin al-Ansari, akwai Hafs ibn Ghiyas, akwai Abdullahi ibn al-Mubarak, akwai Ibn Wahabin, akwai Gundar, akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, akwai Waki ibn al-Jarrah, akwai Sufyan ibn Uyayna da Hammad ibn Zaid. Waɗannan suna daga cikin ɗaliban da Ibn Jurayjin ya karantar. To sai dai Ibn Jurayj, kamar yadda malamai suka tabbata, yana cikin masu tadalisi, kuma tadalisinsu ya girma, ya cimma martaba da mataki na ba za a karɓi hadisinsu ba sai sun yi ta hadisi. Don haka idan Ibn Jurayj ya rubuta hadisi, ya ruwaito hadisi, ya ce an ko kuma ya ce ƙala, to hadisin ba a karɓar shi har sai ya bayyana hatan cewa shi ya karɓi hadisin, ba ta dalisi ya yi ba. To a wannan hadisin namu babu shakka ya wanke kanshi, domin ko ya ce akhbaratni Hukaimatu bintu Umaima, wata babbar malama daga cikin malaman musulunci wadda ake kira Hukaima bintu Umaima, wato Hukaima ‘yar Umaima, ita mace kuma sannan an nasabta ta da mace ko? Wanda idan ƙasar Hausa ne sai a ce ƙila ba mamaki shegiya ce ba ta da uba. To da yake malamai suna da kyakkyawar fahimta, kuma sun san ko shege ba laifi gare shi ba, domin ba shi ya halicci kanshi shege ba ko? Da za a ba shi zaɓi, to da ba zai kasance shege ba. Hukunci ne Allah ya ɗora mishi, wanda kai ma kanka idan baka yi hankali ba sai an samar maka shege a cikin gidanka ko kuma a cikin mafi kusancin danginka. Don haka ba a zargi ko ba a aibantar da mutum ga abin da ya shafi nasabar shi. To balle ita ba shegiya ba ce, malamai sun tabbatar da haka. Wannan malamar za ka iya samun cikakken bayani a kanta a ainihin littafin Tahzibu Tahzib a ƙarƙashin tarjama ta 2766 da littafin Alkashif na Imamu Zahabi, juz'i na 3, shafi na 468, da littafin As-Siqat na Ibn Hibban, juz'i na 4, shafi na 195. Malamai sun tabbatar da cewa siƙa ce. Har ma akwai littattafai da dama waɗanda malamai suka sanya hadisanta a ciki kuma suna masu inganta su. Ka samu littafin Sunanu Abi Dawud da kuma wannan littafin na Sunanun Nasa'i, za ka ga akwai hadisan wannan malamar, wato Hukaima bintu Umaima.
Hukaima ‘yar Umaima. To ita ma ta ce an ummiha, ta karɓi hadisin ne daga mahaifiyarta. Wace ce mahaifiyarta? Ita ce Umaima bintu Ruqaiqa. Umaima ce ‘'yar Ruqaiq, ita ce mahaifiyar wannan matar, wato Hukaima bintu Umaima. Malamai suka ce cikakken sunanta shine Umaima bintu Abdullahi bin Bujad At-Tamimi. Wannan shine ainihin cikakken sunanta. Malamai kamar irin su Abu Dawud, Imamu Tirmizi, Imamu Nasa'i, Ibn Majah sun zo da hadisanta a cikin ainihin littattafansu, wanda malamai suka tabbatar da cewa babu shakka siƙa ce, har ma tana cikin ɗabaƙa ta sahabbai, waton sahabiya ce daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda a rayuwarta gabaki ɗaya abinda aka riƙo ga hannunta na hadisan Annabi hadisi biyu ne kacal, domin akwai sahabbai masu hadisi ɗaya ko? Irin su Mu'awiya ibn Abi Sufyan, irin su Abu Sufyan, hadisi ɗaya ke gare su. Sa'an wannan matar tana daga cikin sahabbai da aka karɓa hadisi biyu gare su kurum. Domin samun cikakken bayani da kuma cikakkiyar tarjamarta, za ka iya duba littafin Tahzibu Tahzib na Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani, juz'i na 12, shafi na 401, wanda ya daidai da tarjama mai lamba 2741. Bugu da ƙari, littafin Asikat, juz'i na 3, shafi na 25, da littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, juz'i na 7, shafi na 27, da littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdulbarri An-Namari, juz'i na 7, shafi na 508, da ainihin juz'i na 7, shafi na 510, da littafin Tajridu Asma'is Sahaba na Al-Hafiz Zahabi, juz'i na 2, shafi na 248. Babu shakka malamai sun tabbatar da cewa wannan malamar tana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma ƙalat, sai ta ce, kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam qadahun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da ainihin wani akushi. Kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam qadahun, sai qadahun ya kasance ismu kana, sannan jumla ta lin nabi sallallahu alaihi wasallam sai ta kasance khabaru kana, sai ya zamo kenan kana qadahun, wato wani shantali ko wani akushi ko wata gora, kana ta kasance lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, min idanin, ta daga icce namijin dabino. Wani iccen dabino ne wanda yake kaman goriba, shine ake sassaƙa iccen shi sai a yi wannan akushin, wanda a yau zai fi kama da roban da ake azama yara su yi kashi, waton roban da ake kira koko. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan ainihin ɗan akushin wanda a ciki yake bauli a cikin dare, domin yana ƙyamar fita ya shiga yauci a lokacin dare, saboda abin da dare ke tarawa na ainihin miyagun halittu daban-daban, musamman kasancewar ban ɗaki guri na halarta aljannu, wanda har ma sun kai ma Annabi kuka sun ce, ya Rasulallahi, inna hazihil khushusha muhtadara, lalle waɗannan ban ɗakunan inda kuke biyan buƙatar ku abin halartuwanmu ne, kai ma mutane ka shaidi su bar zuwa wannan gurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu addu'a wadda idan mun karanta aljannun ba za su cutar da mu ba. Sai dai duk da haka kuma a cikin dare Bai shiga ban ɗakin, yakan aje roba mai kamar po ta yara wanda yake fitsari. Idan safiya ta waye sai a je a zubar da fitsari. To shine kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam qadahun, wato wani akushi ya kasance ma annabi sallallahu alaihi wasallam min idanin, na daga iccen namijin dabino, yabulu fihi, annabi yana bauli a cikin shi, waya da'ahu tahta sarir, kuma yana sanya shi a ƙarƙashin gado, waya da'ahu, kuma yana sanya shi tahta ƙarƙashin asariri, gado. Bi ma'ana ɗakin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya nan ne wannan ainihin foɗin take, ko kuma mu ce wannan akushin. Har ma a cikin wata ruwaya aka karantar da cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani lokaci ya wayi gari da wannan akushin, sai ya yi ma wata baiwa magana cewa ta ɗauki abin da ke cikin akushin ta je daji da shi ta zubar. Da ta ɗauka sai ta duba fitsarin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta ga ya wuce darajar ita ta zubar da shi, sai kawai ta sa abin ga bakinta ta kafa ta shanye fitsarin ga baki ɗaya. Ku dubi masu son annabi. Ta ɗauko akushin ta kawo ta aji. Annabi ya zo ya duba bai ga fitsarin ciki ba, ya tambaye ta an je an zubar da fitsarin ne? Sai ta ce ya Rasulallahi sharibtuhu, ni dai na shanye wannan abin, ba zan iya zubar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya ce ni ko ina miki albishir da cewa har ki bar duniya ba za ki taɓa yin ciwon ciki ba, tunda ya kasance a cikin cikinta akwai fitsarin annabi, don haka ba za ta koma ciwon ciki ba. To haka magabatanmu suka kasance, ba wai a karanta musu hadisi su ce ba su yi ba, duk abin da aka ce yana da alaƙa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to yana da daraja. Domin ko sun zamo bayan wucewar annabi, gashin kan annabi akan sanya shi a cikin wata ƙarura, wani kofi na gilas, a zuba ruwa, mara lafiya su sha ruwan waɗanda suka wanke gashin kan annabi su riƙa samun waraka ga rashin lafiyoyinsu daban-daban. Ka samu littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani, babu shakka za ka ga wannan bayanin. Dan shi ne wani daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake kira Abidatu Salmani ya ce la'anta kuna indi sha'aratun, gashi ya kasance na annabi sallallahu alaihi wasallam ga hannuna, ya ce ahabbu ilayya, ya fi soyuwa gare ni minar duniya, da a bani duniya wa ma fiha, da duk abin da ke cikinta. Silalin gashin annabi ƙwara guda gare shi ya fi darajar duniya ga baki ɗaya. Sai gashi ko mu waye gari mu ko ba silalin gashi ba, duk da hadisi annabi bai da kima gare mu. Dare da rana ana faɗa muna ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma mu doge akan aikata ayyuka na ɓarna da muke yi, har ma muna ƙoƙarin mu gwama annabi sallallahu alaihi wasallam mu jeranta darajar shi da wasu daga cikin malamanmu, wanda babu shakka wannan kuskure ne. Babu abin da za a faɗa maka ya fi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfi, matsawar dai hadisin ya inganta. Bugu da ƙari, Abu Talha a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama hajjin shi na bankwana, ya kira wanzami ya yi mishi aski. Aka fara aske ɓangare ɗaya na kan annabi, sa'an nan ɓangare. Sai Abu Talha ya sa hannu ya ɗauki wannan gashin, ya sa shi cikin aljihun shi, sai ya sa aka ɗinke aljihun. Wannan rigar bai sa ta sai ranukan da sai rana ta jin daɗi, Ranar da ake wani muhimmin taro, sa'annan sai ya sanya riga wadda a cikinta akwai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne Alƙadi Iyad yake cewa littafin shi na Ashafa, babu shakka duk da aka haifar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya soka ko ya raina ta, to ya yi ridda ya bar addinin musulunci. To ina ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya yi faɗa da shi, a ce mishi Annabi ya ce, amma ya doge akan abin da yake aikatawa, ya ce ai wane da wane da wane su ko sun ce, anya wane da wane nan darajar su za ta kai darajar Annabi? Idan ko Annabi ya fi su daraja, to zance ne dole ne ya kasance sama ga nasu. Kai ne shugaban ƙasa ya hore ka je ka aikata kaza, ka kama hanya sai kansilan garinku ya tare ka, ya ce ni na ɗaure maka gindi kada ka aikata. Anya za ka ɗauki abin da kansilan ya ce? Don ka san ko gaba da gabanta. To wallahi bambancin da ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani malami wanda ya taɓa rayuwa a doron ƙasa ya zarce ainihin bambancin da ke tsakanin shugaban ƙasa da kansila, wanda babu shakka game da wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu girmama hadisan Annabi. Annabi mai daraja ne matuƙa, Annabi mai girma ne matuƙa, dole a fifita shi sama ga duk wata halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Shin aidan ko idan?
Idan.
Aidan ko idan?
Ina ne?
Inda kace idan.
Ok, aidan ne kenan ko? Masha Allah.
باب البول في الطست. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عمرو بن علي قال
Ci gaba.
أخبرنا عمرو بن علي قال أنبأنا أزهر أنبأنا بن عون عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: يقولون إن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى إلى علي لقد دعا بالطست ليبول فيها، فانخنثت نفسه وما أشعر فإلى من أوصى. قال الشيخ: أزهر هو بن سعد السمان.
Malam ya ce babul bauli fi tasti, babi da ke bayani a cikin yin bauli a cikin tasa, irin wannan da ake awon hatsi a cikinta ko? To tasa ce, haka wani ɗan daro wanda ake awon shinkafa ko masara a ciki da. Yanzu ko mun dawo abin da muke amfani da shi ɗan marafa da babban kwano ko? To shi ne ya ce, a na Amr ibn Ali, malamina Amr ɗan Ali ya ba mu hadisi. Wane ne Amr ɗan Ali? Wannan Amr ɗan Ali, idan kana son bayani a kan shi ka koma karatunmu na baya a lokacin da muka yi bayani kan hadisi na 16, na yi bayani cikakke game da shi. Ya ce, ƙala an ba'ana Azhar, malamina Azhar ya ba mu hadisi. Wane ne Azhar? Malamai suka ce shi ne Imam Abubakrin Azhar bin Sa'id As-Samman Al-Bahili Al-Basri, ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci. Ya yi karatu ga hannun malamai irin su Suleiman At-Tamimi, At-Taimi da kuma Hisham Ad-Dastuwa'i da Yunus bin Ubaid da makamantansu. Sa'annan ya karantar da malamai irin su Abdullahi bin al-Mubarak, irin su Ali ibn al-Madini, irin su Imamu Zuhali, irin su Amr ibn Ali al-Fallas, irin su Bundar da makamantansu, wanda babu shakka malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne. Daga cikin malaman da suka tabbatar da kasancewar shi siƙa akwai Ibn Sa'ad, akwai Ibn Hibban, akwai kuma Yahya ibn Ma'in da dai sauransu. Don haka babu shakka wannan dattijo yana ɗaya daga cikin mutanen da ake amsar hadisansu. Shi ko ya ce an ba'ana Ibn Aun, Malamina Ibn Aun ya ba mu hadisi, ya ba mu labari. Wane ne Ibn Aun? Ibn Aun shine Abu Aun, Abdullahi ibn Aun bin Arbat bin Atraban Al-Muzani Al-Basri. Abu Aun Abdullahi bin Aun bin Artaban Al-Muzani thumma Al-Basri, wanda ɗaya ne daga cikin siƙoƙi, ya yi karatu ga hannun malamai irin su Muhammadu ibn Sirin, irin su Ibrahimun Nakha'i, irin su Hassanul Basri, irin su Amiru Sha'abi, irin su Qasim bin Muhammad bin Abi Bakarin As-Siddiq, irin su Abdurrahman bin Abi Bakrata da dai makamantansu, wanda babu shakka malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne. Yana da hadisai a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i da kuma Ibn Majah. Sa'annan malamai sun wassaƙa shi da sigogi uku na ta'adili, siƙatun sabtun fadilun, wanda babu shakka yana daga cikin siƙoƙi. Daga cikin malaman da suka wassaƙa shi akwai Sufyanu Sauri, akwai Shu'uba, akwai Abu Hatim, akwai Ibn Sa'ad, akwai Imamun Nasa'i da makamantansu. Yana da kyakkyawan yabo ga ainihin bakunan malamai. Mai son haka kuma sai ya duba littafin Tahzibul Kamal, juz'i na 2, shafi na 719, da kuma littafin Tahzibut Tahzib, juz'i na 5, shafi na 346, da littafin Al-Kashif, juz'i na 2, shafi na 116, da littafin Tarihul Kabir, juz'i na 5, shafi na 163, da littafin Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 6, shafi na 364, da littafin Alwafi bil Wafayat, juz'i na 17, shafi na 389. Babu shakka a dukkanin littattafan nan malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne, hadisan shi ingantattu ne. Shi kuma ya ce an Ibrahim, ya karɓo daga Ibrahim. Wane ne Ibrahim? Malamai suka ce shine Abu Imran, Ibrahim bin Yazid bin Qais bin Aswad bin Amr bin Rabi'a an-Nakhai al-Kufi. Wato a taƙaice shine Abu Imran Ibrahimun Nakha'i, wanda babu shakka sunan shi ya shahara ga bakunan malamai, saboda ba ƙaramin malami ba ne. Ya yi karatu wurare daban-daban, inda a duk makarantar da yake yana cikin first class. Duk makarantar da ya samu kanshi yana cikin first class. Yana ɗaya daga cikin malaman nan da ake cewa tun da suka bar duniya ba a sake samun waɗanda suka maye musu ba. Babu shakka yana daga cikin manyan malamai. Ya yi karatu ga hannun malamai daban-daban. Daga cikinsu akwai Masruk, haka ma akwai Alƙama, akwai Abu Ma'amar, sa'annan da Ummul Mu'minina Aisha. Malamai da dama sun yi karatu hannun shi, akwai irin su A'amash, irin su Mansur, irin su Hammadu ibn Abi Sulaiman, irin su Abdullahi ibn Aun da makamantansu, wanda malamai sun tabbatar da fiƙa ne. Daga cikinsu akwai Imamu Sha'abi, akwai Yahya ibn Ma'in, akwai Ibn Hibban, sa'annan akwai Abu Zur'a, sa'annan akwai Alhafiz Abubakar Al-Bazzar. Dukkaninsu sun yi yabo kan wannan malamin kuma sun tabbatar da cewa babu ko shakka siƙa ne. Yana ɗaya daga cikin malaman da ake karɓar hadisansu. Hadisansu sun taka martaba na hadisi a nufin sahihi. Shi kuma ce anil Aswad, ya karɓa wannan hadisin ne daga malamin shi Aswad. Wane ne Aswad? Aswad shine Abu Amr, Aswad bin Yazid bin Qais al-Kufi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Kufa, Waɗanda aka ce idan sun ɗaga hannu a ɓangaren hadisi, to babu shakka kowane malami sai dai sun koyar da kai. Yana ɗaya daga cikin malaman da ba a taɓa samun masu hadda irinsu ba, wanda za ka zauna yanzu ka karanta mishi hadisi 300, kana kammalawa sai ka ce karanta min na 106, zai karanta shi nan take. Karanta na 137, zai karanta shi nan take. Mahaddacin ƙur'ani, sa'an nan kuma mahaddacin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah sun zo da hadisan shi a cikin littattafansu. Bukhari da Muslim a cikin Sahih. Sa'an nan Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah kowannensu a cikin Sunan. Domin samun cikakken bayani kan shi, duba littafin Tahzibul Kamal, juz'in farko shafi na 112, da littafin Tahzibut Tahzib, juz'i na farko shafi na 341, da littafin Al-Kashif, juz'in farko shafi na 131, da littafin Tarihul Islam, juz'i na 5 shafi na 227. Babu shakka malamai sun wasaƙa shi. Daga cikinsu akwai Imamun Nasa'i, akwai Ibnu Ma'in, akwai Imamu Ahmad, akwai Ibnu Hibban. Wanda kamar yadda malamai suka sani, yana da wahala Imamun Nasa'i ya wasaƙa malami face ya kasance first class, domin yana cikin mutashaddidun, masu tsananin tsaurarawa wajen ainihin ta'adili. Yana da wahala su yi ta'adili a kan mutum, domin ko yana cikin waɗanda ma suka yi tsinkaye a cikin Sahihul Bukhari, suka ce akwai wasu hadisai da suka hango cikin Bukhari, hadisan ba su inganta ba. Don haka ɗaya ne daga cikin manyan malamai. To wannan malamin Aswad shi kuma ya karɓo daga wa? Ya karɓo daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wadda mun yi bayani a kanta, bayanin da ya ishe mu, ba sai mun ƙara cewa komai a kanta ba. To, Ummul Mu'minina Aisha ƙalat ta ce, ya kuluna, mutane suna cewa, inna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, inna nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ausa ila Aliyin, ya yi wasici zuwa ga Ali, laqad da'a bitasti liyabula fiha ko? Tace ai ya nemi a kawo mishi wata ‘yar tasa domin ya yi bauli a ciki, fanhanasat nafsahu, fanhanasat nafsuhu ne ko? Sai ainihin shiɗar shi ta ɗauki, wa ma ash'uru, ta ce ban sani ba, fa'ila man ausashin waye ma wasici. Ƙala Shek ya ce, Malam ya ce, Azharu shine huwa Ibnu Sa'adin As-Samman. Abinda hadisin ke magana shine, mutane na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin rashin lafiyar shi ta bankwana ya yi wasici zuwa ga Ali, cewa Ali, bayan wucewa ta kai za ka shugabanci mutane, don haka kai ne khalifa na na farko. Bisa ga wannan, aka samu ƙungiyoyi na mutane waɗanda ke son su ga aibi, su ga musiba, su ga rashin kwanciyar hankali a cikin al'ummar musulmi, sai suka ɗauki wannan suka yi ta yaɗawa, har ma wasu mutane da ke nesa suka fara hangen kamar an yi ma'ali fashin ainihin khalifanci ne. To shi na ta ce mutane suna cewa haka, alhalin kasancewar ina halarce lokacin da mutuwa ta zo mishi, ya ce a je a ɗauko mishi tasa wadda zai yi fitsari a cikinta. Ko da aka je garin ɗauko tasar, ta ce ko da ta dawo sai ta tarar da cewa rayuwar shi ta fita, da ma'ana shiɗar shi ta tsinki. Ta ce to ita bata san wanda ya mawasiki ba. Sai dai a cikin wasu ruwayoyi kuma Akwai abin da ke nuna cewa wannan wasicin ba Ali aka yi mashi ba. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yana kwance bisa gadon shi na ainihin rashin lafiya, rashin lafiya ta ajali. Sai ce, ku samo mini abin rubutu, domin in rubuta wata takarda, wadda mutane ba za su ɓace ba matsawar suka yi amfani da abin da ke cikinta. To a lokacin akwai sahabbai daban-daban a gurin, sai Al-Faruk, Umar Ibn al-Khattab ya ce, a'a, ku dakata, kada ku miƙa ma manzon Allah wani alƙalami ko ainihin takarda ya rubutu. Ni ina hangen zafin masassara ne, zazzaɓin ne ya mishi nauyi, shi yasa yake faɗin haka. Ku jira idan kuka ga zazzaɓin ya janye, to sai ku ɗauko takardan ku bashi. A lokacin bai cikin wata damuwa ko bai cikin wani zogi ko ainihin raɗaɗi na ciwo, ta yadda idan aka bashi zai rubuta abin da yake so ya rubuta. Wasu su ce a bashi, wasu su ce kada a bashi, sai yaya ta tashi a gurin ana ta kuwace-kuwace. Gashi ko Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To tunda haka ne, to babu shakka dole ne a dakatar da wannan yayar da aka yi. Sai annabi ya ce duka dai kowa ya watsi. Bayan mutane sun watsi, sai ya ce a je a kirawo Abdurrahman ɗan ɗan Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ya ce a je a kira mishi shi. Aka je aka garin neman Abdurrahman ba isko shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai babu ma matsala, ku bar neman na Abdurrahman. Na samu shaida cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba zai taɓa sakewa ba, kuma muminai ba za su taɓa sakewa ba su yi jayayya da Abubakar a cikin wanga al'amari. To tunda har ya samu wahayi daga Allah, Allah na faɗa mishi shi an majibinci ga wannan lamarin, shi zai aza Abubakar As-Siddiq ya kasance khalifa, to sai ga ba buƙatar a kira wani ko wani rubutu, tunda abin da Allah ya ce zai faru babu shakka zai faru in duka duniya ga baki ɗaya an taru ana ƙiyayya da wannan abin. Shina ya ce, ina neman tsari ga Allah, an yakhtalifa almu'minuna fi Abi Bakrin. Ina neman tsari ga Allah da mutane ainihin su yi saɓani su kasa amincewa ga ainihin Abubakar. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya sa Abubakar As-Siddiq ya ba da sallah lokacin da rashin lafiya ta yi mishi tsanani, har ma kamar yadda aka ruwaito Abubakar As-Siddiqul Akbar, annabi na kwanci cikin rashin lafiya, shi ke ba mutane salloli, har ma bisa mimbarin annabi yakan hau a yinin juma'a ya yi huɗu ba. To duk wanda aka amince ma aka shugabantar da shi kan harka addini, aiko akwai mamaki a ce ba a iya shugabantar da shi ga harka ta rayuwar duniya. Bugu da ƙari ga hadisin wata mata da ta zo, ta tarar da annabi sallallahu Alaihi wasallam, ta kammala magana da annabi. Shi na ta ce, ya Rasulallahi, in na dawo ban same ka ba, wa kake so in sama? Sai ce ki je gurin Abubakar. Kaga ga al'amari na duniya ya shugabantar da Abubakar in bai nan ga Abubakar. Ga al'amari na addini, bai da lafiya a je a ce Abubakar ya ba da sallah. Juma'a ta yi, manzon Allah na kwance ga Abubakar bisa mimbari yana huɗuba. Daga ƙarshe ma lokacin da annabi ya yi wafati, wayuwar gari na wannan ranar yana kwance a cikin masallaci.
Ƙofar gidan shi ana buɗe ta ne gaban masallacin. Sahabai na sallar subahim, ga su sun jera sahu bayan sahu. Sai iska ya kaɗa ya buɗe labulen ɗakin manzon Allah. Sahaban da ke tsaye sun hango annabi. Annabi ya ga Abubakar As-Siddiq gaba yana ba da sallah. Ga jama'ar musulmi sun cika dubu kan dubu suna biye da Abubakar, sai annabi ya murmushi. Sahabin da ke ba da labari ya ce fuskar annabi ta riƙa yin annuri tana ƙyalƙyali, ta yi fari kamar takarda, saboda ya ji daɗin mutane sun gamsu da abin da ya shugabantar musu. Suka ce wannan shine ganin da suka yi ma annabi na ƙarshe, sai kawai ga labari ya same su an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati. Bugu da ƙari, Abubakar na da darajoji daban-daban, ta yadda Imamu Ali da kanshi yake cewa da yawan lokuta nakan ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abubakar kaza, Abubakar da Umar kaza, Abubakar da Umar kaza. Sa'an nan Abubakar kasancewa shi shine dattijo na farko da ya fara gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaskata annabi a cikin kowane irin yanayi. Na saba babu misalin lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da annabi ko? Wanda ya sababar da annabi ya dawo a cikin damuwa. Mutanen da yake yi makaratu sun ƙi gaskata shi, yanzu in ya ce an je da shi masallacin Baitul Maqdis, an kuma ɗaga an je da shi saman sama ta bakwai, ya dawo cikin dare ɗaya, anya za su gamsu, anya za su yadda? Ya koma gefen hanya ya yi shuru yana tunani. Sai ga wani takadari daga cikin takadaran garin Makka ya zo ce, ah, ya Muhammad, kuma yau tunani ake ta yi, ko wata sabon shawara ce ake kullawa? Annabi yana cikin damuwa ya ɗago ya ce, ya ce usriya bi laila, an yi tafiya da ni a cikin dare. Ya ce ila aina? Sai ce ila Baitul Maqdis. Sai dube shi ce sun asbahata fina, an je da kai Baitul Maqdis sa'an nan ka waye gari a cikin mu. Ya ce to ai bari ka gani, yau na san mutane za su gaskata ka, bari a kira su sai kai musu bayani. Ya tara mutane aka zo, ya ce ya Muhammad, faɗa musu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usriya bil laila, an yi tafiya da ni a wannan daren da ya shuɗe. Suka ce ila aina? Ya ce ila Baitul Maqdis. Suka ce summa asbahata fina, an je da kai Baitul Maqdis kawaye gari cikin mu. Suna taɓa hannu, wasu na riƙe baki abin mamaki. Sai ce ku sheƙa ku faɗa ma abokin shi, sahibin shi Abubakar, ga abin da ubangidan shi ya kwaɓo nan. Aka ruga aka tarar da Abubakar. Aka ce ya Ababakarin, kaji wata sabuwa kuma? Ya ce me ke faruwa? Aka ce Muhammad ya ce an tafi da shi masallacin Baitul Maqdis, tafiyar da muke yi wata ɗaya mu kai sa'an nan wata ɗaya mu dawo, an yi wannan tafiyar da shi a cikin dare ɗaya. Kowa ya tsura ido ya ga abin da Abubakar zai yi. Sai Abubakar ya ce anya ko annabi ya faɗi haka? Suka ce babu ko shakka shi ya faɗi haka. Sai ce to in dai har annabi ya faɗi haka, to saddaqtuhu, na gaskata shi. Wanda ke bani labarin wahayi da ke sauko mashi saman sama ta bakwai, na gaskata shi, balle da nan zuwa Baitul Maqdis. Yace na gaskata shi. Wani hadisi a cikin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake yabo ga Abubakar, ya ce cikin al'ummomin da suka gabata, wani mutum ya tura shanuwar shi, ya ɗora mata nauyi, ya je da ita, ba mamaki noma ne zai yi ko? Na manta da yanda hadisin yake, yana yiwa ya zan noma ne zai yi da ita ko kuma ya ɗora mata wasu kayan nauyi. Sai shanuwar ta waiwayo, ta ce ni fa ba a halice ne don yin haka ba. Sai kowa ya riƙe baki suna mamaki. Annabi ya ga kamar dai mutane ba su gamsu da bayanin ba, ya ce to ko kun ƙaryata ni, Abubakar ya gaskata ni. Alhali Abubakar bai gure.
To haka annabi ya waye gari da Abubakar. Don haka khalifanci yana ga Abubakar. Kuma Allah da ya nufi waɗannan huɗu kowa sai ya yi, sai ya fara sa wanda zai rikansu mutuwa ya yi ko? Sa'an nan wanda ka bi musu wajen mutuwa shine Umar, sa'an nan Usman, sa'an nan Ali. Da an fara sa Ali, to da gabaki ɗaya kuɗin nan ba su yi ba, domin sun mutu gabanin mutuwar shi. To sai Allah ya raba ya ba kowa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da haka. Don haka babu shakka waɗannan hadisan ba su kasancewa hujja ga Rafida waɗanda ke ganin Abubakar da Umar ba su cancanci shugabanci ba, sun yi ƙwace da fashin shugabanci ne.
باب كراهية البول في الجحر. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال أنبأنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن عبد الله بن سرجس أن النبي الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في جحر. قالوا لقتادة: وما يكره من البول في الجحر؟ قال: يقال إنها مساكين الجن.
Yace babu karahiyatil bauli fil juhur, babin karhanci wato kyama ta yin boli a cikin kogo. Aljihur wanda ake gabatar da jimun sa'an a zo da ha'un, yana nufin kogo, abin da dabbobi suke ginawa cikin daji domin ya kasance musu gidaje ko? Wata rana ɓera da makamantansu su ma suna ginawa, sai maciji da wasu miyagun ƙwari su shiga. Wata rana kuma ma wasu manyan ƙwari suna tono ƙasa su buɗe su yi kogo wanda suke ainihin zama a cikin shi. To wannan babin yana magana ne akan ƙyamar yin bauli a cikin irin wannan gurin. Shina ci akhbarana Ubaidullahi ibn Sa'id, malami na Ubaidullahi dan Sa'id ya ba mu hadisi. A takaicen takaitawa Ubaidullahi bin Sa'id shine Al-Hafiz Ubaidullah bin Sa'id bin Yahya Al-Yashkuri, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Ya yi karatu ga hannun malamai irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Hammad ibn Zaid, Waki ibn al-Jarrah, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Abdurrahman bin Mahdi, Al-Walid bin Muslim, Mu'az ibn Hisham da Wahab ibn Jarir. Ya buɗe makaranta inda malamai daban-daban su ma suka yi karatu. Daga cikinsu akwai Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, Abu Hatim, Ibn Khuzaima, Ahmad ibn Mansur, Abu Zur'a da makamantansu. Babu shakka malamai sun wassaka shi, daga cikinsu akwai Abu Hatim, akwai Imamun Nasa'i, akwai Abu Dawud, akwai Ibn Abdulbarri Annamari, ya ce ajma'u ala thiqatihi. Malamai sun yi ijma'i akan amincewar wannan malamin, bi ma'ana akan kasancewar shi siƙa. Ya yi wa fati hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 241. To ƙala ya ce an ba'ana Mu'az ibn Hisham, malami na Mu'az ɗan Hisham ya ba mu hadisi. Wannan malamin shine Imam Mu'az bin Hisham bin Abi Abdullahi Ad-Dastuwa'i Al-Basri, wanda ya zauna a ƙasar Basra ya daɗe, ya ɗauki ilimi kuma ya karantar, haka ma ya zauna a ƙasar Yaman. Ya yi karatu ga hannun malamai kamar Shu'uba da kuma mahaifin shi, wato Hisham bin Abi Abdullahi, sa'annan da Ash'as bin Abdulmalik da makamantansu. Ya buɗe makaranta inda ya karantar da malamai kamar Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad, Ishaq ibn Rahuwai, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini, Bundar, Amr ibn Ali da makamantansu. Malamai sun wassaka shi, daga cikinsu akwai Yahya ibn Ma'in ya ce thiqatun ma'amunun, sa'annan akwai ainihin Imamu Ahmad shi ma ya ce thiqatun. A wani gurin kuma an ɗauko Imamu Yahya ibn Ma'in yana cewa suduqun laysa bi hujja, sai dai babu shakka wannan malamin magana mafi ƙarfi gare shi shine kasancewa shi sika. Ƙala ya ce haddasani abi, babana mahaifina ya ba mu hadisi, ya bani hadisi. Mahaifin nashi kuma shine Hisham bin Abi Abdullahi Ad-Dastuwa'i, wanda yake ya yi karatu ga hannun malamai daban-daban, ya kuma karantar da malamai daban-daban, sai dai ko bai cikin huffazai manya-manyan malaman hadisi waɗanda ake ainihin itibari da su. Hadisan shi suna nan dai a matsayin hadisai sahihi, matsayin shi na siƙa. Ya ce an Ƙatada, shi kuma ya karɓo daga Ƙatada. Ƙatada kuma shine Alhafiz, Alƙudwa, Alhujja, Abul Khattab, Qatada ibn Di'ama bin Qatada bin Aziz As-Sadusi Al-Basri, wanda an haife shi tun yana ƙarami a matsayin makaho, amma makautan bata hana mishi karatun Ƙur'ani ba, ko bata hana mishi karatun hadisi ba. Ya yi karatu ga hannun malamai irin su Anas bin Malik, irin su Abdullahi bin Sarjis. Haka ma ya yi irsalin hadisai ga Abu Sa'id al-Khudri, Imran bin Hussein da makamantansu. Ya yi karatu ga Safiya bin Tushaiba, Sa'id ibn al-Musayyib, Ikrima Maula ibn Abbasin, Hassan al-Basri, Muhammad ibn Sirin, Ata ibn Abi Rabahin. Ya yi karatu ga hannun waɗannan malaman babu shakka. Babu makarantar da zai je ya yi karatu face sai ya ƙara karatun malamin gabaki ɗaya. Ya ji ana magana cewa akwai wata babban makaranta, wato makarantar Sa'id bin al-Musayyib, wanda shine sayyidu tabi'in, Imamu tabi'in, sai je makarantar. Ya kwan 8 a cikin makarantar. Rana ta tara ya fito, sai Malam ya ce mishi, me ka zo yi yau? Ya ce, akarmakallahu, na zo ne ci gaba da karatunmu. Sai ce, ina wane da wane? Ya sa wasu ƙatti cikin makaranta, ya ce, ku ɗaukai ku fita da shi. Ya ce, ai ko rijiya nike kayi ya suna. Cikin malaman da suka yi karatu hannun shi akwai Ayyubu Sakhtiyani, Jarir bin Hazim, Shu'ba, Suleiman At-Taimi, Hammad ibn Salama, Hisham ad-Dastuwa'i, Imam al-Auza'i, Abu Awana, Layth ibn Sa'ad, Ma'amar, Sa'id bin Abi Aruba da makamantansu. Malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne, duk da yake yana da aƙida wadda ta saba ma aƙidar sunna. Yana cikin mutanen da ke kan aƙida ta ƙadariya, suna ganin idan aka ce duka aikin da bawa ke aikatawa Allah ya ƙaddarta mai ya aikata shi, to ashe ko bawa bai cancanci a mishi azaba ba. Ya za a ƙaddarta mai aikata sabo sannan a mishi azaba? Lokaci to Allah ya bar ma kowa ya yi abin da ya ga dama, shi ma kai ne sai an waye gari in mutane sun aikata sannan ya san abin da suke aikatawa, amma bai da ilimin abin da za su aikata, saboda gare su babu hikima a ƙaddarta ma abu kuma ka yi shi a maka azaba. Suka ce Allah yana da tausayin bayi sama ga yadda uwa ke tausayin ‘ya'yanta. Ya ce bai koyuwa uwa ta sa yaro ɗanta aiki ya gama kuma ta ƙone shi, don haka bai yiwa a ce Allah ya ƙaddarta maka aiki kuma ya ƙone ka. To sai dai malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne, domin ma'abuta bid'a irin wannan malamai sun kasa su kashi biyu. Akwai waɗanda suna bisa aƙidarsu, amma kuma ba su halatta yin ƙarya, abinda suka karanta shi suke karantarwa, da waɗanda su kuma suna da'awa akan aƙidarsu, suna ƙirƙiran ƙarya suna azama annabi. Akwai wani malami Wanda wata rana ya je ga gun wani babban basaraki, ya ce, ya kai amirul mu'minina, na zo ne bisa ga gayyatar da kai mini, kaza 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 kaza. Suka fara magana, sai ya ce bari a sa yaro ya kawo ruwa. Aka kira yaro ɗan ɗan sarkin, ya je ya ɗeba ruwa. To yana daga cikin mafi kyawun mutane. Yaron nan na ajiye akushe ruwa, sai malamin ne ya tsura ido yana ta kallon shi. Sai sarki ya riƙa kallon malami yana dariya. Ya ce, halan kana son yaron? Sai ce, a'a, ai ba wani abu ba ne, manzon Allah ya ce dubin fuskar mutum mai kyau yana ƙara ƙarfin ido. Ya ce, akramakallahu, haka ka zamo? Ya ce, to tashi bar wurin nan. To akwai waɗanda sun halatta yin ƙarya, za su yi ta ƙirƙiran ƙarya suna azama annabi. Akwai Nuhu bin Abi Maryam, wanda shi ma ya shiga ga sarkin, ya iske sarki da tantabarin ne. Sarki yana tsananin shawar tantabaru. Shi na ko sai ya zauna, yana zauna sai ya ƙirƙiro hadisi, haddasana, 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 yana gama ƙirƙirar hadisi sai jingina ma annabi kan tantabaru. Sai sarki ya ce duka tantabarun ma ga baki ɗaya in su za su sa a yi ma annabi ƙarya, to duk abi su a yayyanka su. Wani kuma yana ƙirƙiran ƙaryan saboda wani laifi da wani ya mai. Akwai wani malami wanda yake Bahanafi, yana cikin mazhabar Abu Hanifa. To sai wani al'amari ya faru. Imamu Shafi'i yana saurayi, ya taso yana karantar da hadisi, ya yi suna ko ina. Sai aka kame shi tsegumi, aka rama kallahu, in kuka bari yaron nan Shafi'i ya cimma abin da yake so, to kun shiga uku. Domin ku duk ya kwashe mutane a guri kaza da wuri kaza. Ya ce, na san yadda zan yi. Ɗalibai suka tashi dubu kan dubu, aka cika makarantar. Sai mallan ya fito. Yana fitowa sai ce, ai akwai wani hadisi wanda yana da kyau a karantar da mutane shi. Da haka kowa sai ya riƙe alƙalamin shi a fara shifta. Sai ce, haddasana Ahmad ibn Abdullahi. Ya ce, haddasana Abdullahi ibn Ma'dan an Anas ibn Malik an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala yakunu fi ummati rajulun. Wani mutum zai kasance a cikin al'ummata, yuqalu lahu Muhammad ibn Idris, ana kiran shi Muhammad ɗan Idris. Ya ce huwa adarru alaihim min Iblis, ya fi Iblis cutawa gare su. Ya ce kuma waya kunu fi ummati rajulun yuqalu lahu Abu Hanifa wa huwa siraju ummati. Kai tsaye da yawa cikin waɗanda ke zuwa karatun Imamu Shafi'i suka bari, sai fa daga baya da malamai suka shiga bayanai da kuma ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi, sa'an nan ne aka samu iddar mutane sun aje wannan hadisin da ya ba su sun dawo zuwa ga abin da yake gaskiya. To haka ake samu. Akwai misalin da suka yawaita ainihin amfani da shi cikin littattafai na mustalahul hadisi, wanda malami ya bugi ɗanɗan shi ko akan bugun da ya ma ɗanɗan shi sai ya hasala. Yana fitowa makaranta jiya isnadi, annabi ya ce mafi sharrinku su ne malamai masu karantar da ɗiyanku, su ne mafi tsananin rashin tausayi ga maraya, su ne masu miyai ta zaginsu. Amma shi ma kan shi mallami ne, sai dai shi dattijai yake karantarwa, dan shi na sai la'anar ta tsaya ga mallaman da ke karantar da ƙananan yara. Shi kuma ya ce an Abdullahi ibn Sarjis, ya karɓo hadisin ne daga Abdullahi ɗan Sarjis. Abdullahi ɗan Sarjis shi kuma ya ce anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, la yabulanna ahadukum, kada ɗayanku ya yi bauli fi juhurin, a cikin ainihin kogo. La yabulanna ahadukum, kada ɗayanku ya yi bauli fi juhurin, a cikin kogo. Ƙalu, sai mutane suka ce liƙatada, ga ainihin Qatada marwaicin wannan hadisin, wa ma yukrahu min al-bawli fil juhur, ya ce me yasa ake karhantawa ga yin boli fil juhur, a cikin ainihin kogo?
Ƙala sai ya ce, yuqalu, ana cewa, innaha, lalle shi kogo, masakinul jinni, mazaunai ne na aljanu. Idan ka je kana fitsari a gidan aljanu, kaga za su taɓa ka ko? To wannan hadisin da'ifi ne, shine da'ifin hadisi na farko a cikin littafin Sunanun Nasa'i. Dukkanin hadisan da muka karanta 33 ingantacci ne, wannan kaɗai ne hadisi da'ifi ga baki ɗaya cikin hadisan da muka karanta. Da yake marici yayi, da yarda Allah sati mai zuwa kamin mu ɗora karatu kan hadisi na gaba, to za mu yi magana akan dalilin raunin hadisin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To, ko guda ta kawo sai a yi a tashi.
Wata Allah ya cusawa da abin ta.
To shi wannan ba tambaya ba ce, abin da yake cewa da Allah a yi ma mutane nasiha su zanka sa wayoyinsu silent. Akwai flight mode wanda in kasa kaga shi kenan ba zai interfering cikin ainihin harkokin dobin ba, saboda wayannan waves ne, waves kuma yana cikin al'adunsu interference, wani na shiga cikin wani, wanda idan ya shiga zai iya kawo canje-canje, ya zamanto abubuwan da ake recording domin waɗanda ba su zo ba, da ma waɗanda ke son su sake maimaita jin karatun, da waɗanda nan gaba za su zo, sai zan abubuwan an lalata su ba su yi ba. Don haka don Allah a ainihin kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.